Ne illar taddat alaihi, face sai wannan kalmar ta fasikanci ta koma wa wanda ya faɗa, ko wannan kalmar ta kafirci ta koma wanda ya furta ta, illam yakun sahibuhu kadhalik, amma da sharaɗi in wanda aka jefa da fasikancin ba fasiki ba ne ba, ko wanda aka jefa da kafircin ba kafiri ba ne ba, amma an jefe shi da fasikanci ya tabbata fasikin ne, shikenan ta zauna a kansa. Ya aikata aikin kafirci ko ya yi kafirci, ya fita ya ce komai ma Allah ne, ya ce bishiyar unguwarsa Allah ce, shi Allah ne, abokinsa Allah ne. Ina ba ta fahimci wannan. Sai ka ce wanda ya ce kowa Allah ne kafiri ne. Yanzu kalmar nan ta kafirci ta tabbata akan wanda yake faɗa. Ɗan anti ba yana ganin komai Allah ba ne? Kafiri ne original. Daka kalmar ba inda za ta je. Gashi ni na faɗa ɗan anti arne ne, tana kansa ko ba ta kansa? Amma da wani musulmi ne sahihi ka jefe shi da kafirci, sai kafircin ya koma mi kanka. Ina ba ta bayanci wannan. Kalmar sai ta koma kanka. Amma fasiki fasiki ne, fajiri fajiri ne, arne arne ne. Ina ba ta bayanci wannan. Haka duk wanda ya ce maganar malaminsa, shehinsa tana gaba da maganar annabi, ya karyata ƙur'ani. Yanzu ya zama mai kafiri, zindiki, fasiki, mai kin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce salatul fati ta fi salatin manzan Allah, wallahi tallahi ƙarya kake yi. A in dai daga bakin annabi ta fito, ta fi duk bayanin da mutanen duniya za su haɗu su ce a. Kaga mutanen duniya wa ya san adadin su? To a ɗin annabi ita ce mai albarka, ta mu duk watsatsiya ce. Idan muka ce a da ta dace da a ɗin annabi ta hadisi, sai mu samu lada saboda mun kwakwayi mai a ɗin da ta fito daga bakin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu da muke maimaitawa ta kai ta bakin annabi? Kaga yanzu ba hadisin sa muke karanta ba, ai maganganun bakin sa ne, amma tare da haka san da ya faɗa shine daidai, kuma shine akan lada, kuma shine mafi daraja, shine kuma wahayi akan ɗumi. Mu maimaita wahayin muke. Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ta yaya zaka zama ɗaya da manzon Allah? Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya fifita maganar malaminsa akan ta annabi, to wannan mutumin fasiki ne. Aƙida ce malam ake so a zuraro wa mutane, a ɓata musu addini. Ba wani mutum da yake gaba da annabi duk duniya. Ta yaya ma hankali ma ai ba zai ɗauki wannan maganar ba, wallahi ba zai ɗauka ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Mun bayyana hadisin? Eh, to kaga a nan ba daidai ba ne ba ma wani ma ya zo a kwakwalwarsa cewa wai zai wofantar da tunanin mutane cewa wai maganar malaminsa, ko kuma a ce wai in ka karanta salatul fati ta fi ƙur'ani sau 70,000. Ƙur'ani? Maganar Allah? To wannan kalmar jahilci ne da fasikanci da bid'a a cikinta, kuma kafirci ce. Duk duniya babu wata magana da ta kai maganar Allah. Ko akwai? Allah ka raba mu da jahilci. Ana Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, haƙiƙa annabin rahama, annabin tsira, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, almutasabbani, almutasabbani, masu zagegeniya mutum biyu. Zagi in zaga ko zagegeniya, ko ba haka ba ne ba? Masu zagi in zaga, mana ya zage shi, shi ma ya rama, ya zage shi, shi ma. Magana su ake a nan. To wayannan masu zagegeniya mutum biyu, ma ƙala, duk abin da ɗayansu ya faɗa ya zagi ɗayan uwansa za a rubuta. Kazanka sai a rubuta, kai ma kazanka sai a rubuta. Ina ba ta binci wannan. Abin da suka faɗa ɗin ya tabbata, ana rubuta shi, shine ma ƙala. Fa'alal badi minhuma, to duk zunubin idan aka tattara, ba ya zage shi ba, Mr. A ya zagi Mr. B. Kun san ni dan boko ne, denawa ne. Mr. A ya zagi me? Mr. B. To yanzu da Mr. A ya zagi an rubuta, Mr. B ya yi me yanzu? To shi ma za a rubuta. Mr. A ya ƙara, sai a yi me? Mr. B shi ma ya mayar, sai a yi me? To duk za a tattara zunuban nan da na Mr. A da na Mr. B, sai a dawo Mr. A. Menene? Saboda shi ya fara zagi. Shi Mr. B yanzu me yayi? Ramawa kawai yayi. Ina ba ta fahimci wannan. Me zai faru? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa'alal badi minhuma hatta ya'tadiyal mazlumu, har sai wanda aka fara zagi shi kuma ya wuce gona da iri, to shi kuma sai a zuban masa zunubi. Ina ba ta an gane. Kun gane kuwa? Shi wanda Mr. B, kaga duk abin da yake na farko mayarwa yake, an faɗa ya rama, an faɗa ya rama, an faɗa ya rama. To amma da ya tashi shi Mr. A cewa yake misali babanka, iya nan ya tsaya. Shi kuma da ya tashi Mr. B sai ce babanka da babanka. Yanzu ya ƙara ko bai ba? Ya yi plus ɗin babarsa. To shi kenan yanzu me za a yi? Duk sai a rubuta musu zunubin su biyu, saboda ya yi me? Ya wuce gona da iri. Ina ba ta gane wannan. Ko? To wannan shi ne ƙa'ida. Aslan kuma abin da ya fi kamata mutum in ya zage ka kai masa kai me? Karkara ma. Ya ƙyale shi. Shi ne ya wulaƙantar da kansa, ya zagi iyayensa. Zagi baya ƙari. In za a shekara 100 ana zagin ka, wannan ba abin da zai canja, ba abin da zai ƙara. Zagi ba abin da yake ƙara ma sai ci gaba. Ma dama ba karama ba. Zagi kam za su zage ka. Wani zagi ne ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Wace kalma ce baka ba a faɗa ba? Qur'ani ma ya kaito mana. Amma har gobe Annabi ƙara daraja yake da ɗaukaka. Ina ba ta fahimci wannan. Sai ka wannan zagi wannan ni ba da damuwa. Duk wani zagi wannan ba da damuwa. Ni ina mamakin ma wanda zai dinga waiwayar wai an zage shi. Haba, zagin me? Zagi kuma? Haba da Allah, zagi? Za a zage ka, gobe ma za a zage ka, dan an jima ma za a zage ka, wani ma a cikin ransa zai zage ka, wani zai bayyana, wani ma da kunkune zai zage ka. Duk tarkata su matsorata ne. Kai ba da zagi ka fi ƙarfin su ba, da abin da ka fi ƙarfin su za su zo su yaƙe ka. Amma zagi da Allah ka manta da Allah. Zagi gobe ma za a haifi wanda zai zo ya zage ka. Ba ka da rai ma wani zai zo ya kalli ƙasar ɗinka ya ce wannan ya tsani bid'a, amma dai ko kaza ko kaza ko kaza. Ƙara maka lada za a yi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, bayan ya mutu wasu suna zagin sa, labarin ya zo na Aisha ta ce Allah ne yake nufin ladan Sayyidina Umar ya ci gaba. Shi sa aka tashi wasu 'yan iska su ɓata shi a ci gaba da rubuta masa lada. Ai morewa ne ma. Imamu Malik ya taɓa tura ku je cikin gari ku ji me ake cewa a kaina. Aka ce, ya ce mun tara wasu suna yabanka, wasu suna zaginka. Ya ce ai haka duniya za ta ƙare, an yi balance, komai ya yi daidai. Kar ka taɓa yadda wai ranka ta gaya maka akwai ranar da za ka yi daraja a wajen wani. Har abada akwai mutumin da ba za ka taɓa yin daraja a gurinsa ba. Har abada akwai mutumin da ba zai taɓa son ka ba. Kuma da za ka ji abin da wasu suke faɗa a bayan idanka, akwai hanyar da ba za ka bi ba. Kaga ka yi aikinka, sa gabanka gabas, in ji Bahaushe, ka ci gaba da abin da yake gabanka. Amma in jira kake wai duk mutane kowa ya zo ya ce akan daidai kake, to wannan har abada, wannan har abada. Wane ne fi kowa adalci? Annabi Muhammad ba? Ba mu samu a cikin 'yan ɗari wasu sun zo sun ce za su taka mai wuya ba? Ba a daina ba kenan, kuma ba za a daina ba. Ba mu samu.